Bismillahirrahmanirrahim. Sai da Mama Karima da Aryan Momi ta tura suka ɗauko ta, inda mai gyaran jiki 'yar Maiduguri ta hau zana musu lalle cikin iyawa da kuma ƙwarewa kafin a ɗauko Walida. Kasancewar tana da sauri yasa ko kafin su zo ta ƙara su ƙaraso har ta gama ta hau yi musu gyaran gashi. Suna isowa tana gamawa, don haka ta hau yi wa Walida irin gyaran da ta yi wa su Walida Wahida jiya. Duk da ba ƙaramin artabu ta yi da ita ba kafin ta yarda a yi mata da halawa, wai ita kunya take ji. Da ƙyar ta samu ta amince har aka gama aka koma gyaran kai da ƙafafuwa. Ba a gama ba sai wucewar la'asar sosai, don har 5 ta wuce. Kallon Walida Momi ta yi tana yaba kyawun da Allah ya yi mata, ganin yadda ta yi taras abinta sai sheƙi take, don ɗan duhun fatar da take da shi ya yi wani irin haske saboda gyaran da ta sha. Sai wani kalar launi take yi mai cike da burgewa haɗe da ƙayatarwa ga mai kallo. Cikin ƙanƙanin lokaci ta rikiɗa ta koma sak Wahida, duk da har yanzu bata idda hasken fatar ta ba. Gashin kanta kuwa har sai ta mai gyaran kanta soma gajiya saboda yawan da tsayin da yake da shi. Da ƙyar da siddin goshi ta samu ta ƙarasa mata tana nishi, don kam ba ƙaramin gajiya ta yi ba, gaba ɗaya ƙunduwanta da sun yi ciwo saboda cikar gashin da take da shi. Gashi bata taɓa sakawa kanta mai ba balle yayi sauƙin gyara kamar na Wahida, don Wahida ma ta fi ta tsayin gashi, cikar nata ne kawai bata kai ba. Dariya Momi ta yi wa matar tana yi musu sannu haɗe da cewa, "Rahi, ba ke kaɗai ce da gajiya ba fa, hatta ƴata kin gajiyar mana da ita sosai, ko ba haka ba ne Walida?" Ta ƙare maganar tana kallon Walida, sunne kai ta yi ƙasa tana murmushi haɗe da wasa da ƴan yatsun hannuwanta tana kallon yadda zanen lallen yayi matuƙar yi mata kyau. Sai da Momi ta tabbatar ta ci abinci ta ƙoshi tukuna ta sake bata turarurruka da ta sa aka haɗa mata ita da su Wahida, tace ta rinƙa wanka da su kuma tana turare jikinta da su. Cike da kunya ta karɓa ta yi mata godiya sannan suka tafi. Washe gari da aka gudanar da taron buɗar kai, inda amare suka sha kyau har suka gaji, musamman Wahida da idan ka ganta zaka rantse ka dafa Alƙur'ani ka ce ba Indiya ce. Ta yi kyau sosai har sai da Ra'is da ya kasa ya tsare ya jawo ta ya rarrage su awarwaro, sarƙa da abubuwan kai da aka yi mata ado da su, ga gashi, ya kuma ce lalle lalle ta ɗora mayafinta a kai ta rufe gashinta don ba zai iya jurar a cigaba da kalle masa mata ba. Turo baki ta yi tare da turɓune fuska tana faɗin, "Kai Mifitahul ƙalbi, ka fa ɓata min kwalliyar gaba ɗaya. Ni dai gaskiya ka bar min mayafina a haka, ba zan ɗora a kai ba tunda ba ni kaɗai ba ce." "Sai fa kin yi abin da nake so madam," ya faɗa tare da matso ta har sai da ta dangane da jikin bango. Hannunsa ya kai kamar zai lakuto ƴan mintsinan leɓɓanta da suka sha pink lipstick. Ta yi saurin rintse idanuwanta tana fidda nishi da ƙarfi ganin yayo dab da ita kamar zai rungume ta. Saurin janye hannuwan nasa yayi yana ƙarewa fuskar da idanuwanta da ta rufe kallo. Ganin ta ƙi buɗe su yasa ya shiga hura mata iskar bakinsa a hankali. Da sauri ta buɗe su a kasalance tana faɗin, "Please ya Ra'is, stop it, dan Allah zaka sa na fasa komawa wajen taron." "Go ahead, ai ni haka nake so," yanda ya faɗa tare da ɗan ba da space a tsakaninsu. Ai kuwa kafin ya ankare ta bar wajen da ɗan gudu ta koma ciki tana dariya. Walida da Aisha ma sun yi matuƙar kyau sosai, inda Inspector Ahmad da Musaddiq suka buɗe bakin aljifansu suka riƙa zuba musu kuɗi kamar ba gobe. Ra'is ma daurewa yayi shi ma ya je ya sakarwa Wahida ruwan kuɗi tamkar ba nemo su ake yi ba, saboda cike yake da haushi yana ganin shi kaɗai kowa ke kallewa mata. Da ya ga abun nasu ba rawa ba tumami an ƙi ƙarasa buɗar kan, ya ɗauke Wahida suka yo gida, ita kuma ta kumbure fuska tana ta faman yi masa mita. Yi yayi kamar bai ji ta ba har suka isa gida, sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, "Allah idan kika saka tsiya baby, ba za a ƙara sauran program ɗin nan da ke ba kuwa. Kin ga yadda kika koma? Ni ba Ra'is ɗin ƴan iska ba ne da zan yi zaune wasu ƙatti suna kalle mini mata. Ina kallon shegun ƴan sandan da Inspector Ahmad ya zuba wajen sai kallon ku suke yi, amma da yake da shi har Musaddiq ɗin wawaye ne marasa kishi, sai faman wani washe baki suke. To ni ba za a yi wannan shirmen da ni ba, dole da sake ma yarinya, kin ji na faɗa miki." Cune baki ta yi kamar za ta yi kuka haɗe da bubbuga ƙafafuwanta. Ta yi cikin falon tana cire takalmin ƙafarta haɗe da kiran Momi. Ta taɓe baki tare da cewa, "Lallai yarinya zaki bayani, ai ni ne da kuka baki ba." Sannan ya fice daga gidan. Ita kuwa da sauri Momi ta tare ta tana faɗin, "Daughter, lafiya kuwa?" "Momi, yaya Ra'is ne fa." Kafin ta ƙarasa magana ta ji hannunta suka yi cikin ɗaki.
Saboda taron mutanen da ke tsakar gidan, ta san idan sakalcin Wahida ne ya motsa tsaf zata saka ta jin kunya cikin mutane, don buɗe baki zata yi ta faɗa mata duk abin da ya faru a wajen. Sai da Momi ta gama yi mata bayanin abin da Ra'is ɗin ya yi, tana nuna mata abubuwan adonta da ya ciccire a wajen buɗar kan, ta ce, "Yi haƙuri daughter, barni da shi, ya sha ƙarya, babu abin da zai hana ki yi har a ƙare bikin. Share hawayenki kin ji ko? Ga matan kawunanki nan, Kawu Sule da sauran 'yan uwanki sun zo ku gaisa." "Allah Momi?" "Maza je ki gani, suna part ɗin baƙi." Cike da farin ciki ta bar ɗakin kamar ba ita ce ta gama kuka ba. Dafe kai Momi ta haɗe da ciro wayarta ta kira Ra'is, sai da suka gaisa yi mata gajiyar biki sannan ta ce da shi, "Ra'is, don Allah ka shafa yarinyar nan lafiya, duk yanda kake jin kishi akan ta ka daure ka barta ta samu ta yi walwala cikin 'yan uwanta, ka ji na faɗa maka ko?" "Momi, ƙarata ta kawo wajen ki?" "Eh, ko ban isa ba ne? Ai har kin yi yawa ma Momi." "To ka yi haƙuri, kwana 2 fa kacal ya rage a yi komai a gama. Ka san idan aski ya zo gaban goshi dama ya fi zafi. Don haka ka yi haƙuri ka daina takura ta, ka ji ko?" "Shikenan Momi, na daina insha Allahu. Yauwa ko kai fa ka kira Aryan, sun isa lafiya?" "Eh, mun yi waya da shi, yanzu haka suna wajen kamun shi da abokanansa." "Allah sarki, gaskiya abokanansa sun yi masa ƙoƙari sosai, Allah ya saka musu da alkhairi." "Amin Momi. Ni ma insha Allahu gobe zan bi bayan sa ni da su Musaddiq, tun da jibi da safe shi za a ɗaura auren nashi, in ya so sai mu biyo jirgi mu dawo kafin lokaci yayi a nan." "To ai ba laifi, Allah ya sa rayuwar mu ta kai kuma ya yi muku albarka." "Amin ya rabbi Momi." A ɓangaren Ummin Safwan da Abbansa kuwa, zamansu a ƙauyen ya sa sun sami kyakkyawar fahimta a tsakaninsu sosai fiye da da. Rayuwa suke yi mai cike da inganci, so da kuma ƙaunar juna su da yaransu. A ɓangaren EFCC kuwa, ta yi bincike sosai ta gano cewa baya da sa hannu a almundahanan da ake zargin sa da aikatawa ga wasu kuɗaɗen gwamnati. Don haka gaba ɗaya an sakar masa kadarorinsa da komai nasa da suka riƙe. Murna a wajen Ummi kuwa tamkar ta take kan jariri, ko ba komai kimar mijinta ta dawo daidai lokacin da mutane za su mori dukiyarsa kuma ta yi yayi ya taimake su a dalilin sauyawar da yayi. Abba kuwa bai yi wa Momi zancen komawarsu ba don ta ƙara yarda da shi har sai da ta yi masa magana. Shi ma a dalilin Aryan ne da ya kira ta ya sanar da ita zancen aurensa da aka sa rana. A nan take take tambayar sa Wahidin, ya faɗa mata cewa ai tare duka za a yi auren su da Yaya Ra'is, da shi ne zai aure ta. Wannan ya sa ta roƙi Abba da su koma saboda su samu ta isar da saƙon Safwan a hannunta kafin ranar ɗaurin auren, inda ta tabbatarwa da Aryan ana gobe ɗaurin aure za ta shigo garin insha Allahu. Zainab da Aisha kuwa tuni suka samu samarin da suke son su a ƙauyen suka fara soyayya da su. Abba na sane da hakan ya sa musu idanuwa har sai da ya gama bincike akan samarin da nagartarsu tukunna ya ce su faɗa musu su turo iyayensu a yi maganar aure. Bayan an gama komai an sa ranar ɗaurin aure nan da watanni 7, Abba yayi alƙawarin zai ɗauki nauyin cigaba da karatun saurayin Zainab har zuwa lokacin da zai gama tare da sama masa aiki a ofishinsu. Shi kuwa saurayin Aisha da yake ɗan kasuwa ne ya bashi jari mai yawa ya ce ya faɗaɗa kasuwancinsa kafin lokacin auren yayi. Hakan ya ƙara wa Abba ƙima da daraja daga idanuwan Ummi. Ba idanuwan Ummi kaɗai ba, har ga 'ya'yansa da iyayen Ummi da sauran mutanen ƙauyen, domin yayi abu mai kyau da ya kamata kowanne uba yayi matuƙar yana son abin da 'ya'yansa ke so. Kuma hakan da yayi yayi matuƙar tasiri ga zuciyar Ummi, domin ya shafe duka laifin da yayi mata lokacin neman auren Safwan. Shagonsa ma yayan Ummi ya barwa shi tare da alƙawarin cewa duk lokacin da kayan suka ƙare zai sake turo masa da wasu. Gidansa kuwa barin abin yayi, ya ce za su rinƙa zuwa hutu ko kuma ƙarshen kowanne wata saboda shaƙuwar da yayi da mutanen ƙauyen. Ana saura kwana 2 bikin su Aryan suka tattara suka koma birni, gidansu na ainihi da Abba ya sa aka gyara aka yi masa sabon fenti. A ranar ta bawa direba Abba mukullan motar da Barista Safwan ya bawa Wahida ya je ya ɗauko, aka wanke ta ciki da bai, sannan ya ce ya ɗauki hanyar zuwa Kebbi kafin su biyo bayansa gobe idan Allah ya kai mu. I'm sorry baby, Ummi ce mahaifiyar Barista. Sai da ta kira lambar Aryan kafin ya tafi, lokacin yana wajen kamun bikinsu, ta faɗa masa zancen zuwa direban nasu da zata tura kafin su iso gobe. Kallon Inaya da ta sha ado a wajen kamun. Tayi kwalliya tayi kyau sosai, ta sha kwalliya tayi kyau sosai. Aryan yayi ganin ta ɗan ɓata fuska saboda kiran da ta ga yana amsawa. Hannunsa ya ɗora saman hannunta da ke kan cinyarta haɗe da janye wayar daga kunnensa yana faɗin, I'm sorry baby, Ummi ce mahaifiyar Barista Safwan ke faɗa min ga direban ta nan za ta turo yau a can gidan ya kai saƙo kafin su isa. Ya ƙare maganar haɗe da ɗan matsa hannunta alamun neman izinin ci gaba da wayar tasa. Lumshe idanuwanta tayi ta buɗe tana murmushi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi shi ma yayi tare da maida wayar a kunnensa don ya san ta amince ya ci gaba da wayar. Hello, hello, Aryan, wai baka jina ne? Hello Ummi ke faɗa tana ƙoƙarin kashe wayar jin ba a amsa mata ba. Saurin cewa yayi, hello Ummi, ina ji yanzu, kafin ta kashe wayar. Yauwa, shine nace bari na kira ka tunda bai san adireshin ba, kaga idan ya isa sai ka tarbo sa ko? To Ummi, bari na turo lambar sa. Shikenan, sai mun iso. Allah ya kawo ku lafiya Ummi. Amin. Suna gama wayar ta turo masa lambar direban, shi kuma ya tura wa Musaddiq ya sanar da shi komai tunda shi baya garin. Sannan ya kira direban da har ya kama hanya ya faɗa masa cewa zai turo masa lambar ƙaninsa, idan ya isa sai ya neme sa. Cikin girmamawa direban ya yi godiya tare da kashe wayar. Bayan sun gama ya maida hankalinsa ga tuƙi. Jefa wayar Aryan ya yi aljihu bayan ya kashe haɗe da tattaro hankalinsa gaba ɗaya ya maido ga shagalin bikin kamun nasu da ake, inda MC ke ƙidaya ɗaya, biyu, uku tsakanin abokanan ango da ƙawayen amarya wajen rige-rigen haɗa sunan ango ko na amarya da aka shirya musu da alphabet ɗin kwalaye da ke ajiye a tsakar wajen. An caccakuɗa su, inda tuni ƙawayen amarya suka gama haɗa sunan Inaya. Su kuma abokanan ango ba su iya ƙarasa rubuta na Aryan ba sanadiyyar neman Y da suka tsaya yi, wacce dama ita ce gasar tsakaninsu. Duk waɗanda aka riga ɗaukar Y ɗin to su suka yi winning domin sunan zai fito complete. Waɗanda kuma ba su ɗauka ba to sunan zai fito incomplete kenan, sun yi losing, kuma dama ƙwaya ɗaya ce tal a ciki ba tare da sun sani ba. MC na gama ƙidaya uku, 'yan matan amarya suka ɗau ihu da tsalle ganin su ke da nasara. Yayin da aka azawa abokanan ango da suka rarraba wajen neman Y ɗin dariya. Dariya Aryan da sunan shi yayi fito Ar'an yayi haɗe da cewa, ina ga ƙawayen can naki haɗa baki suka yi da MC ya faɗa musu Y ɗaya ce a ciki. Don ana farawa ita na ga sun fara ɗauka. Ba wani haɗin baki can, sun dai fi so na ne fiye da yadda abokananka ke son ka. Inaya ta faɗa tana kallon ƙawayen nata da ke murnar sun yi nasara. Ban yarda ba, kawai wayo ne aka yi musu, shi fa shi ma ya faɗa haɗe da matse fuska. Yar dariya ta yi sannan ta ce, ba wani wayo can, ni ma fa ba yarda zan yi ba. Haka suka yi ta musatayya a tsakanin su cike da burgewa, shi yana supporting abokanansa, ita ma tana supporting ƙawayenta, har aka kammala taron cikin farin ciki aka watse lafiya. Tsayawa faɗar gata da irin dukiyar da iyayen Inaya suka narka a kanta ɓata lokaci ne, don kuwa tuni suka turo da kayan ɗakinta da suka yi oda daga ƙasar Saudiyya tare da masu aikin kamfani aka yi finishing ɗinta a gidan. Lungu da saƙo babu inda ƙawayenta ba a ƙawata ba, duk da yawan ɗakunan da ke akwai a cikin gidan sama da ƙasa. Iyayen Wahida ma ba a bar su a baya ba, don duk da Dadi ya ce ya ɗauke musu kayan ɗaki, kafewa suka yi kai da fata akan sai su ma sun yi kamar yadda kowaɗanne iyaye ke yi wa 'ya'yansu. Babu yanda Dadi ya iya, dole ya bar su har sai da suka gama nasa kayayyakin da suka tanadar wa 'ya'yansu daidai ƙarfin su. Kuma ba laifi sun yi ƙoƙari sosai wajen fidda 'ya'yansu kunya, don kowacce sai da aka cika mata ɗaki da kaya, ɗaki ɗaya da falo da kuma kicin. Sosai kayan su suka yi kyau, don na ɗauri ne. Sannan Dadi ya turo gaba ɗaya aka ƙarasa cika sauran ɗakunan da kayan da ya siya musu kamar yadda ya niyya tun farko. Dangin mahaifiyar Wahida su suka kawo su kawu Sule ma ba a bar su a baya ba, don ₦100,000 suka haɗa suka kai masu Baffa Umaru, suka ce a ƙara a cikin kayan ɗakin da za a siya ma Wahida. Bayan sun saya mata ƙatotuwar freezer da kuma TV ta bango mai masifar kyau, kai ka ce ba mutanen ƙauye ba ne suka yi wannan hidimar, don ba za ka taɓa cewa suna da halin yin haka ba. Dama ai ba hali ke sa a iya fita kunya ba, zuciyar yi da kuma mutuntaka suke sa a fita kunya. Ana gobe ɗaurin aure Ummin Safwan da abbansa da su Zainab suka iso gidan Dadi da daddare, daidai lokacin shi kuma Ra'is ya isa garin Kano ta Dabo don ɗaurin auren ɗan uwansa Aryan, shi da Musaddiq da kuma Uncle. Dadi kuwa yana gida, don cewa yayi ai Uncle ya wakilce sa. Ko da suka isa tuni har direban da Ummi ya turo ya manta da ya iso, an yi musu masauki na musamman cikin girmamawa. Don haka suna isowa Ummi ta karɓi makullin motar tare da yi masa godiya, don yanzu zai juya ya koma gida. Tarba ta musamman Dadi ya yi wa Abban Safwan tamkar wani abu bai taɓa faruwa tsakaninsa da shi ba. Abban Safwan kuwa sai sunne kai yake ƙasa saboda kunyar abin da ya aikata. Sai da suka ci abinci tare, bayan an gama gaisawa tukuna Abban Safwan ya shiga bawa Dadi haƙuri.
Akan abin da ya faru tare da nuna masa cewa yayi matuƙar nadama akan haka kuma ya gane kuskurensa. Murmushi Daddy yayi tare da cewa, "Babu komai, haka Allah ya riga ya tsaro, matar mutum kabarinsa, kuma babu wanda ke auren wacce ba tashi ba. Ubangiji Allah ya ji ƙan Safwan ya bashi ladar biyayyar da yayi maku. Amin ya Rabbi," ya faɗa yana share ƙwalla. Momi ma sosai ta yi wa Ummi tarba ta musamman don bata taɓa tsammanin cewa za ta zo ba, sai gashi sun yi mata bazata. Sai da ta ci abinci ta huta ta yi wa Momi barka da hidima, sannan suka shiga firar abubuwan da suka faru a baya tare da jajanta wa juna, inda Momi ta sake yi wa Ummi ta'aziyyar Barista Safwan, tana mai yabon kyawawan halayensa da kuma ɗabi'unsa kamar yadda ta ji ga Aryan da kuma Wahida. Ajiyar zuciya ta yi, wasu hawaye na zubo mata daga cikin idanuwanta saboda tunowa da ta yi da shi. Ta ce, "Ina 'yata Wahida take?" Tana rufe baki Wahida da Momi ta sa a kirawo tun ɗazu ta faɗo cikin ɗakin jiki a sanye, jin an ce mahaifiyar Barista Safwan ce. Wani irin kuka ta ji ya kubce mata lokacin da idanuwanta suka sauka akan Ummi, don babu ta inda ya baro ta kamar su sak da ita tare da ta rungume ta, tana ji tamkar Yaya Safwan ɗinta ne ya dawo. Ita kanta Ummin kuka take ganin Wahida da tayi, tana jin mutuwar yaronta ta dawo mata sabuwa. Kau da kai Momi ta haɗe da share ƙwallon da suka zubo mata saboda tausayin Ummi. Tabbas Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi, ta faɗa a cikin zuciyarta tana mai jinjina ikon Allah da ya karɓi Barista Safwan saboda Wahida ta zama matar Ra'is. Bata hana su kukan da suke yi ba sai suka mai isar su suka gaji. Ummi ta ɗago Wahida daga jikinta tare da sa hannu ta ɗago fuskar da tace, "Haƙiƙa ɗana ya so ki so mai tsanani a duniya, son da bana tunanin baya ya gani mahaifiyarsa akwai wacce wadda yake so kamar ki. Gaba ɗaya ci gaban rayuwarsa ya shimfiɗa ta ga ke ne, sai gashi mutuwa mai rabawa ta raba ku a lokacin da bai taɓa tunani ba. Ya tafi da ɗimbin so da tarin ƙaunar ki da har yau ina hango su a cikin idanuwansa kafin ya rasu." Cikin kuka Wahida ta sake faɗawa jikinta tana cewa, "Babu buƙatar sake jaddada mini irin tarin son da Yaya Safwan ke yi min, domin ni shaida ce na auna ta akan haka. Duk da yayana ya tafi ya bar ni, har yanzu ina jin son sa da ƙaunarsa a cikin bugawar kowanne lumfashi na, so irin na ɗan uwa da ɗan uwa da kuma mutuwa bata isa ta fidda su daga cikin zukatansu ba. Ummi, ina kewar Yaya Safwan sosai, ina kewar sa Ummi fiye da tunaninki." Ta ƙara zancen tare da shigewa jikinta sosai. Sa hannu Ummi ta yi ta goge hawayen da suka jiƙa mata fuska tare da sake ɗago Wahida ta kamo hannunta ta aza mata makullan motar da ya ce a bata. "Wannan kyauta ce kuma wasiya daga wajen yayanki da ya bar min lokacin da yana gab da rasuwa. Mukullan sabuwar motar da ya saya ne ana saura kwana 2 da rasuwarsa ya ce a baki. Ya mallaka miki ita halak malak, kuma yana fatan zaki yafe masa abin da ya miki, wanda ya sani da wanda bai sani ba." "A'a Ummi, ba zan iya ba, ba zan iya karɓar wani abu da ya kasance mallakinsa ba, domin haka zai rinƙa tuna min da mutuwarsa." Zancen tare da sannan ta ƙare ko da yaushe. Ta ƙare zancen tare da ɗora makullin motar a saman jikin Ummi. "Kar ki yi haka ƴata, wasiya ce fa, bai kamata a ce kin ƙi karɓa ba, domin hakan zai sa na yi tunanin yaro na ba mai nasara ba ne a rayuwarsa. Don Allah Hajiya ki sa baki ta karɓa, hakan zai sa na samu salama a cikin zuciyata." Sai da Momi ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Safwan ba zai taɓa zamowa marar nasara ba, domin ya mutu yana mai biyayya ga iyayensa. Wahida, ki karɓa mana saboda la yuridul khair illa shaytan. Bayan haka ma ai tunawa da kyautarsa zai taimaka miki wajen yi masa addu'a a duk lokacin da kika ganta." Sake ɗaukar mukullin Ummi ta yi ta kamo hannunta ta saka mata a ciki tana faɗin, "Allah ya miki albarka ƴata, ya baku zaman lafiya ke da mijinki tare da zuri'a masu albarka." Wahida ta amsa da amin can ƙasan baki tare da cewa, "Nagode Ummi. Allah ya ji ƙan Yaya Safwan, ya sa aljanna ce makomarsa, kuma ya musanya masa ne da matar hurul aini." "Amin amin ƴata, nagode sosai. Mota na can wajen gida, ita ce direban Alhaji ya zo da ita jiya." "Masha Allah, ina taya my daughter godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ƙan musulmi baki ɗaya." Mummy tana faɗa tana murmushi kamar yadda Ummi ke yi. Jikin Momi Wahida ta je ta zauna tare da ɗora mata makullin motar a jiki, sannan ta ce ta bar sannan ta bar ɗakin. Ummi na biye da ita da kallo, a zuciyarta kuwa sai faɗi take dole yaron ta Safwan ya zauce akan wannan yarinya, domin ana cewa mutum ɗan tara ne bai cika 10 ba, amma ita ko ina tayi 100%, bata da wata makusa, kama daga kyan fuska har zuwa surar jiki da kuma kyawawan halaye da take kyautata ma zato. Babu ta inda bata yi ba. A hankali tayi ajiyar zuciya. Momi da ke kallon ta tace, "Rayuwa kenan, Ubangiji Allah ya sa mu dace kuma mu cika da imani." Ta amsa da amin. Haka suka ci gaba da firarsu kamar da can sun san juna kafin Momi ta tashi waje baƙi da aka aiko mata Tayi. Su Aisha da Bili ma tuni suka shige cikin 'yan matan amarya ana tafiya tamkar an saba da su. Dama su ɗin suna da saurin sabo sosai, shi yasa Ummi bata da shakkun zuwa ko ina da su. Zainab kuwa na can ɗakin Aryana da yake za su zo tsara da ita. Ita ma ta saki jiki suna firar su wacce rabinta duka kusan akan Barista Safwan ne. Haka su ma suka raba kusan dare suna firar su, inda Aryana ke bala'in jin daɗi ta samu ƙawar da zata riƙe cire mata kewa kuma tana sharing matsalolinta da ita, don ita ba ƙawaye ke gare ta barkatai ba kamar Aisha. Washe gari tun da sassafe Momi ta sa aka ɗauki Wahida ita da abokananta har da su Aisha da Bili da tsakanin jiya da yau wata irin shaƙuwa ta shiga tsakaninsu da su sosai, ta sa aka kai su ƙauyen su Gwaggo, wato dangin mahaifiyarta su Kawu Sule, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba, ba tare da sake ganin kima da darajar su Momi a idanuwansu. Ƙarfe 12 na rana ta na yi ta sake sa a kwashi su Wahida aka kai su can dangin mahaifinta don a can za a yi wankanta. Zuwa la'asar kuma bayan ɗaurin aure sai a ɗauko su har da Walida da shikenan ta yi bankwana da iyayenta, sai a fara shirye-shiryen zuwa dinner da za a yi ƙarfe 8 zuwa 10 na dare. Lokacin ita ma Inaya an kawo ta don jirgi za su biyo ita da iyayenta maza su uku har da abbanta, don haka su al'adar su take iyaye maza ke kai yarinya ɗakinta. Bayan kwana 2 'yan uwa da abokanan arziki duk masu son zuwa gano ɗakinta sai su je daga baya. Yau kam Aryan bakinsa kasa rufuwa yayi saboda cikar burinsa da kuma mafarkinsa na mallakar masoyiyarsa da yayi bisa kyakkyawar turbar auratayya ta musulunci ya tanada, wanda aka ɗaura aure misalin ƙarfe 10 na safe. Bayan an gama aka wuce walimar da abban Inaya ya haɗa a wani hall saboda tabbatar da ce musu zuwa ɗaurin auren sun ci sun ƙoshi yanda ya kamata. Musaddiq kuwa sai tsokanar Aryan yake da ke faman tallaɓar babbar riga fara ƙal da ta sha aiki har ta gaji. Ana gama walimar suka wuce gidan iyayen amarya da ita ma ta sha ɗinkin doguwar rigar ta fara ta yi kyau har ta gaji. Aryan kuwa sai faman ninninke abarsa yake yana ji kamar ya ɓoye ta a cikin jiki a daina kalle masa ita. Basu wani jima ba saboda dama hotuna kaɗai aka ɗaɗɗauka tare da gaida iyayenta mata, inda ba kunya Sista Asma'u ta sha ado da gwalagwalai a jikinta ta damƙa amanar Inaya a hannun Aryan hannu da hannu, ta tabbatar masa da cewa baya da haufi akan tarbiyyar da ta yi wa ‘yarta. Buƙatar ta kawai shine ya kasance mai tausayi, haƙuri, sanyin hali da kuma uzuri a gare ta. Idan yayi haka to zai sami ‘yarta tamkar baiwa a gare sa da kuma kyautatawa. A nan ne Inaya ta rungume Sista Asma'u haɗe da fashewa da kuka ta ce.